Don haka mu dai muna kira da Sanata Barau I Jibrin Maliya da ya kawo mana ɗauki a makarantar mu ta cikin garin Jalli, domin gwamnatin ta jihar Kano ta gaza, ta kasa, domin ba za ta iya ba.
Ba za a yi mata uzuri ba gwamnatin da wala Allah ta ɗibi watanni tana faman harkar shari'a, sai yanzu da wala Allah ta samu kanta kuma ake ganin tana taɓa ɓangarori da dama.
Daga gama shari'a zuwa yanzu aiki nawa ta ƙaddamar? Ta ƙaddamar da aikin gada, aikin gadoji nawa ta ƙaddamar?
Amma shekara 8 kuka yi a gwamnatin APC, wala Allah an tafi kuma an bar irin wannan matsaloli.
Ai Ali Abba na Ali Abba, ai na gaya maka, a lokacin da muke mulki, a lokacin gwamnatin APC a jihar Kano, ba mu samu taɓarɓarewar ilimin da muke fuskanta a yanzu ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Abdullahi Ya'u Jalli, guda daga cikin masu kare martabar Sanata Barau I Jibrin Maliya daga Dawakin Tofa Local Government.
To me ke tafa da kai wannan shiri?
Na zo wannan gida mai albarka domin ƙara jan hankalin gwamnatin jihar Kano da ta mai da hankali akan al'amuran da yake faruwa na taɓarɓarewar ilimi da yake faruwa a jihar Kano. So gwamnati ta yi sakaci, ta zira ido, makarantu suna ta lalacewa a jihar Kano, duba da yanayin yadda ake yawan kawo ƙorafe-ƙorafe a gurinmu masu shigowa irin wannan guri muna isar da saƙon al'umma da cewa ya kamata mu ja hankalin gwamnati, hankalinta ya dawo kan ilimin al'umma. Ilimi ya taɓarɓarewa a jihar Kano. Gaba ɗaya jihar Kano gwamnati ta zira ido, ilimi ya bi ya lalace gaba ɗaya.
Ilimi wane mataki, watakil na matakin farko ko kuma na
Ilimi mataki tun daga farko, ai ana fara gini ne tun ran zane. Ana zara zane ne tun ran gini. Sakamakon idan ka je zaka ga makarantu na firamare da sakandire duka a lalace, babu malamai, ɗalibai sai guduwa suke sakamakon ƙarancin malamai. Zaka je ka samu makaranta tana ɗauke da ɗalibai ba za su irgu ba, amma sai ka je ka ga abin takaici, makaranta wata malaman da suke kula da wannan ɗaliban ba su ƙwaya ɗaya ba zuwa biyu.
Ina misali?
Misali yanzu kamar makaranta ta firamaren garin Jalli. Kwanaki na zo na yi magana a kai akan cewa ina ɗauke da ɗaliban da sun kai mutum 1,500, amma wallahi tallahi a cikin wannan makarantar malami ɗaya ne yake koyar da wannan ɗaliban.
Har kawo yanzu?
Har kawo yanzu.
Amma baka ganin gada suka yi a gwamnatin ku ta APC da ta gabata?
Babu maganar gada suka yi a gwamnatin mu ta APC, domin a lokacin gwamnatin mu ta APC akwai isassun malamai. Duk inda za a je a je, kwamishinan ilimi ya je har cikin firamaren garin Jalli ya gani, yana zuwa ya ga malamai ɗaya ne, haka farar nan da nan ya ja.
Wanne kwamishinan ilimi?
Kwamishinan ilimi na yanzu, na wannan gwamnatin ta yanzu.
To kaga kenan suna da yunƙurin yin gyaran wala Allah gadar ku da suka yi.
Idan da yunƙurin yin gyara ya kamata a ce sun gyara. Ba ko ina maka magana akan makaranta ɗaya bane, ina ma magana ne akan makarantu da dama. Akwai makarantu da dama wanda shi da kansa ya je ya ga lalacewar da makarantun suka yi, amma ya zira musu ido daga zuwan shi makarantun zuwa yanzu. Kamar makarantar Jalli da nake magana, daga zuwansa duba makarantar zuwa yanzu aƙalla an tafi wajen wata 8 zuwa 9. Ya kamata idan gwamnati za ta yi, to hankalinta ya dawo kamar yadda ya je ya ga wannan lalacewar, to ya kamata hankalinsa ya dawo kai, ya ce ya kamata ga abin da ya kamata sa a gaba. Duk fa amfanin ɗan siyasa a gurin talaka fa shine fa ya je ya inganta maka iliminka.
Amma ba ka ganin ana ganin wannan gwamnatin ta zo da wani gyara ga misali ɓangaren ilimin, duba da yanayin yadda ta farfaɗo da abubuwan da wala Allah a baya duk aka ga kun gaza yin shi?
Gyara kamar me? Duk wannan maganganu ne na 'yan media.
Misali motocin da aka ce an siyo wa ɗalibai, kun je kun rufe su a wani wajen, wasu ma an ce wai kawai 'yan uwa da abokan arziki ake ɗiba ana kaiwa wasu abubuwa haka.
To yanzu Ali Abba, mota ce ta koya wa ɗalibi ilimi ko kuma malami?
Yanzu kuma an dawo da su, an zo an gyara su.
Muna magana akan malamai. Malamai su fa za su koya wa yara ilimi fa. Mu muna magana akan malamai ne. Ya za a inganta makarantu da ma isassun malaman da za su dinga kula da tarbiyyar yara? Amma gwamnati ta gaza, gwamnati ta kasa. Allah ya saka mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya da alkhairi. Ta wannan ɓangaren dole kowa ya yabe shi, domin baya ƙasa a gwiwa duk inda ya ga wata ɓaraka wata danganci ɓangaren ilimi, kai ba ma ilimi ba, duk wani al'amari wanda ya shafi talaka, Sanata Barau I Jibrin Maliya ba shi da aikin da ya wuce ya zai ya magance wannan matsalar. Inda a ce gwamnatin nan tana koyi da irin halayya ta irin su Sanata Barau I Jibrin Maliya, irin su Babuci, to da ba mu fito mun kalubalanci gwamnati kamar yadda muke fitowa muke kalubalanta ta a yanzu ba.
Wai ana ganin ga misali tun da ka koma ɓangaren Kano ta Arewa, wai Barau in dai ka ji kamar yadda 'yan media suke faɗa ka amfane shi, to shi yake da buƙatar kai mai wani abu.
Kamar me?
Haka kawai baya taimakawa al'umma sai dan buƙatarsa ta taso.
Wannan duk masu faɗar wannan abun 'yan midiya ne wanda ake sa, wanda wannan gwamnatin take ɗaukar nauyinsu, suke zuwa suke watsa sunansa a gari.
A bisa zargi?
Wannan ka faɗa ka ƙara, muna tare da su bila adadin. Amma ina mai tabbatar maka duk inda zaka karaɗa a cikin Kano ta Arewa, babu wani guri lungu da saƙo da aikin Sanata Barau I Jibrin Maliya bai je ba. Domin Sanata Barau I Jibrin Maliya sati 1 zuwa 2 da ya wuce na zo nan na yi ƙorafi akan makarantar Jalli. Gwamnati ta sa an je an duba makarantar, amma har yanzu ba ta yi komai ba. Daga jin wannan kalaman nawa, Sanata Barau I Jibrin Maliya haka ya turo min da saƙo na kujeru makarantar garin Jalli, ya ce kuma in jira sauran yana zuwa.
To yin wannan ai dama wakili ne dan yayi wannan aya ba mai ga misali.
Amma ai wakili ne, gamata a ce gwamnati ce ya kamata ta ɗauki wannan ragamar, domin ita ce ragamar yake akan ta.
Shi ma ai gwamnati ne tunda mataimakin shugaban majalisar dattawa ne fa na ƙasa baki ɗaya.
Mataimakin shugaban majalisar dattawa ne na ƙasa baki ɗaya, amma Barau kowa ya san yana yi. To ya kamata ita ma gwamnatin ta kamanta kamar yadda Barau
Amma ba zai zama abun kunya ba a ce a matsayinsa a kuma mukamin da yake da shi a yankunansa ana samun irin wannan matsala?
To ai babu yanda ya iya ne, domin in a ce dambu idan ya yawa baya jin mai. Sanata Barau I Jibrin Maliya ba shi da aikin da ya wuce inganta ilimin al'umma.
Amma fa ana ganin kamar yankin ka na Kano ta Arewa yana ɗaya daga cikin yankin da yake da fama da matsalar musamman hanyoyin shiga garuruwa ko kuma karkara. Me yasa bai kalli wannan ba ga misali?
Sanata Barau I Jibrin Maliya ya kalli wannan. Yanzu ka je garuruwa da dama ka gani. Yanzu ka ɗauki misali garin Jalli. Kwalta aka ɗauka tun daga titin Ɗanbatta har cikin garin Jalli, ta haɗe da ɗaya titin wanda shine zaka tafi titin Bichi.
Wai ga misali akan jiyo 'yan garin Rimin Gado ko kuma 'yan ƙaramar hukumar Rimin Gado suna kokawa akwai inda in ka je sai dan ka ajiye abin hawan ka tsallaka, in kuma aka yi ruwa wanda ya fita ba zai koma ba, wanda kuma yake ciki ba zai fita ba.
Duk wanda kaga ya faɗi wannan abu rashin godiyar Allah ce. Domin Sanata Barau I Jibrin Maliya, ina ƙara gaya maka, babu wani yanki da aikin Sanata Barau I Jibrin Maliya bai shiga ba a Kano ta Arewa, lungu da saƙo.
Wai ana ganin kamar 'yan jam'iyya ake wa na kusa wanda wala Allah suke a jiki 'yan uwa da
aikin Sanata Barau I Jibrin Maliya ba 'yan jam'iyya yake ba, domin kafin ɗan jam'iyya ko wani babba ya amfana aikin Sanata Barau I Jibrin Maliya, talaka na ƙasan ƙasa ya amfana. Yanzu ka ɗauki misali irin hanyar da kake magana, inganta lafiya, inganta makarantu, waye yake amfana wannan? Talakawa ne ƙanana yara wanda suke zuwa makaranta. Kaga babu maganar ka ce 'yan jam'iyya ko kuma wani babba na kusa da Sanata Barau I Jibrin Maliya. Don haka mu dai muna kira da Sanata Barau I Jibrin Maliya da ya kawo mana ɗauki a makarantar mu ta cikin garin Jalli, domin gwamnatin ta jihar Kano ta gaza, ta kasa, domin ba za ta iya ba.
Ba za a yi mata uzuri ba gwamnatin da wala Allah ta ɗibi watanni tana faman harkar shari'a, sai yanzu na wala Allah ta samu kanta kuma ake ganin tana taɓa ɓangarori da dama.
Daga gama shari'a zuwa yanzu aiki ne ta ƙaddamar? Ta ƙaddamar da aikin gada, aikin gadoji nawa ta ƙaddamar?
Amma shekara 8 ku kuka yi a gwamnatin APC, wala Allah an tafi kuma an bar irin wannan
matsalolin. Ai na gaya maka a lokacin da muke mulki, a lokacin gwamnatin APC a jihar Kano, ba mu samu taɓarɓarewar ilimin da muke fuskanta a yanzu ba. Domin aikace-aikacen da gwamnati take ƙaddamarwa a yanzu ya kamata ta duba harkar ilimi, domin harkar ilimi ita ce abin da ya kamata a fara kalla a jihar Kano kafin a kalli wani abu.
Gwamnatin ce fa ta ce fa wannan ta Kano ta ce duk ɗaliban da suke makarantar wato gwamnati musamman ta gaba da sakandare an kasa kuɗin, ma'ana lokacin da aka ƙara kuɗin makaranta aka ce a biya kaso ma'ana 10 cikin kaso 5 cikin 10. Ba a yaba mata ba ga misali.
Ai Ali Abba, duk wani mataki fa kar ka manta daga firamare ake fara shi. Daga firamare za ka fara, ka tafi sakandare, ka tafi har matakin da ita gwamnatin take magana ta rage.
Amma duk baka yarda da gyare-gyaren da suke zuwa suna yi a makarantu da gina sabbin ajujuwa wanda aka ga shekaru 8 da suka shuɗe ba a yi ba.
Ai babu su. Wace makaranta ce? Makaranta ƙwaya ɗaya ka kawo min makarantar da wannan gwamnatin ta je ta gyara daga hawanta zuwa yanzu ko daga rantsar ita zuwa yanzu. Wace makaranta ce? Idan kuma
Baya faka gyaran fa ana ganin har abubuwan zama aka kawo saɓanin zama da ƙasa da ake a gwamnatin ku lokacin.
Kamar ina? Kamar wace makaranta? Ni dai kamar a matsayina na ɗan Kano ta Arewa ina ƙalubalantar wannan gwamnatin, makaranta ƙwaya ɗaya a zo a nuna min wadda wannan gwamnatin ta zo ta gyara ko ta inganta ta da malamai ko abubuwan zama ko kuma inganta rufinta sakamakon lalacewar da
Da ba wa ɗalibai uniform na sawa. Amma ka taɓa ƙalubalantar wakilanku da suke zauren majalisar jiha da ta tarayya, tunda ana ganin duk 'yan jam'iyyar ka ne ta APC a wannan yankin sun gaza kenan?
Ba maganar gazawa bane, domin idan muka je muka kai musu kukansu suna mana, suna kuma dubawa daidai da ƙarfinsu abin da su iya. To kamar wannan abin muke so ita ma gwamnatin ta duba, domin mun zo mun yi kuka ɗaya, mun yi kuka na biyu, mun yi na uku, ta yi biris kamar bata ji ba. Don haka ya kamata ta duba idan har da gaske take yi, kamar yadda su sauran wakilan namu idan muka zo muka kawo musu kukanmu suke duba mana, suke taimaka mana da iya abin da suka ga za su iya. To ya kamata ita kuma gwamnati ta zo ta ƙarasa ko kuma ta yi sauran abubuwan da ya kamata.
Ga misali in aka zo aka ce kai wa gwamnatin nan adalci a shekara ɗaya da ta kwashe a mulki, me za ka nuna ka ce yau gashi ta ya ajiye maganar adawa ga misali?
To idan aka ce in wa gwamnati adalci, ni ba zan ƙi yi wa gwamnati adalci ba. Zan iya yabanta ta ɓangare ƙwaya ɗaya. Ɓangare ƙwaya ɗayan shine a kan asibitin Hasiya Bayero da ta zo ta gyara shi ake ba da magani kyauta.
Wannan tabbas zan yaba gwamnati.
Wanda aka yi zargin an ba wani ɗan jam'iyyar APC a baya, gwamnatin ta zo ta ƙwace kenan.
Wannan kamar yadda kai magana zargi ne, abu ne wanda bai tabbata ba.
Eh.
Kuma idan ɗan jam'iyya yana so ya kushe ɗan jam'iyya, dole da irin wa'annan kalaman na zargi yake amfani.
Kenan ana yin daidan, ku ne dai ba za ku faɗa ba.
Ba magana ana yin daidai ba, bai kamata a ce kamar jihar Kano yanzu a ce kamar yadda kai min magana a ce wai abu ɗaya zan yabi gwamnatin jihar Kano da shi ba. Ya kamata a ce kamar yadda take da'awa, take ƙoƙarin cewa ita ta iya, ita za ta yi, ita gwana ce. To ya kamata a ce kamar yadda kai min wannan tambayar kace in ajiye adawa, to ya kamata a ce zan iya faɗo abubuwa wanda suka kai kamar guda 10 ko 20 wanda zan yaba wannan gwamnati.
Amma ba za ka yaba mata ba wajen alkinta kuɗin al'ummar Kano, musamman mu kalli wuta da ake kunna a tituna. A gwamnatin ku lokacin an ce wata ake ba kwangila tana siyo gas ana yi, yanzu kuma suka mai da su sola aka inganta kuɗin al'umma.
Wannan wutar da ake gunna, wannan wutar da ake kunnawa a tituna, wannan wutar da kake magana ana kunnawa a tituna, yaushe rabon daga an kunna?
Ba za ka yaba mata ba?
Wannan wutar fa an kunna ta ne fa tun lokacin da ake shari'a, kuma wannan abun an zo an kunna sa ne domin a yaudari al'umma ko kuma a ruɗi hankalinsu da cewa ana musu aiki.
Amma gashi nan ko ina an sa sola, Abdullahi.
Yanzu ka ɗauki wannan gwamnatin, irin ziyarce-ziyarcen da ta dinga yi lokacin da ana shari'a. Gwamna abin tausayi yana ƙasa a gwiwa, yana kamar shi irin mai tawakkali ko kuma mai aiki ne da gaske.
Saboda ya zo ya karɓi gwamnatin wala Allah a wani yanayi.
Amma yanzu ana kammala shari'a, amma yanzu ana kammala shari'a an gama, yanzu ya zo ya yi biris da duka aikace-aikacen da yake.
Eh.
Yanzu ka ɗauki kafin shari'a da nake maka magana, duk inda za ka ga gwamna za ka ga ina za shi ziyara, ya tafi can ziyara, ya tafi can ziyara, yana yi ne domin al'umma su tausaya mai akan halin da yake ciki.
Amma an ce fa wai abu ne ya zo ya tarar da shi a lalace, gyara shi lokaci guda ba zai yi ba.
Yanzu kuma ya fita daga cikin halin da yake ciki, ya yi biris da wannan abun. Wani abu ya zo tara a lalace, Ali Abba? Wani abu ya zo tara a lalace?
To Abdullahi, lokacin namu ya ƙare, me saƙonka a wannan shiri?
To ni dai saƙona a ƙarshe shine ina kira ga gwamnatin jihar Kano, idan har da gaske take tana da'awa akan ilimin 'ya'yan talakawa a jihar Kano, to hankalinta ya koma kan makarantun da ke ƙauyukan jihar Kano gabran katakaf ɗinsu, domin duk makarantun da ke jihar Kano, ƙauyukan jihar Kano, kaso 90 cikin 100 a lalace suke. Idan kuma da wanda yake ƙalubalanta ta, ya biyo ni, zan kai shi ɗaya bayan ɗaya.
Me buƙatunsu?
Bukatunsu shine kamar yadda na maka magana, a inganta musu malamai, a kawo musu ingantaccen malaman da su koya musu aiki, a ba su kujerun zama, a ba su littattafan da za su yi, a ba su uniform ɗin kamar yadda gwamnatin mu take bayarwa a baya.